Ɗan majalisar sarki. Ga sha ka sarkin bai. Ga sha ka sarkin bai, hakimin ɗan bacca, ɗan majalisar sarki.
Hannunka.
Ga sha ka Matawallen Kano. Ga sha ka Matawallen Kano, babban ɗan majalisar sarki. Ga sha ka Ciroman Kano. Ga sha ka Ciroman Kano, ɗan majalisar sarki. Ga sha ka Bardan Kano. Ga sha ka Bardan Kano, hakimin Kumbotso. Ga sha ka Turakin Kano, hakimin Nasarawa. Ga sha ka Turakin Kano, a gaishe. Ga sha ka sarkin shanu. Ga sha ka sarkin shanu, ɗan majalisar sarki. Ga sha ka ɗan Galadima. Ga sha ka ɗan Galadima, hakimin Dala. Ga sha ka ɗan Buram. Ga sha ka ɗan Buram, hakimin Minjibir. Ga sha ka ɗan Isa. Ga sha ka ɗan Isa, hakimin Warawa. Ga sha ka ɗan Lawan. Ga sha ka ɗan Lawan, hakimin Tarauni. Ga sha ka magajin garin Kano. Ga sha ka magajin garin Kano, ɗan majalisar sarki. Yara ki. Ga sha ka ɗan Maje. Ga sha ka ɗan Maje, hakimin Kiru. Ga sha ka ɗan Amar. Ga sha ka ɗan Amar, hakimin Gobirawa. Ga sha ka mai unguwan Mundubawa. Ga sha ka mai unguwan Mundubawa, hakimin Gezawa. Ga sha ka Baje Ƙerariya. Ga sha ka Baje Ƙerariya, hakimin Dorayi. Ga sha ka ɗan Makoyo. Ga sha ka ɗan Makoyo, hakimin Dawakin Kudu. Ga sha ka Dokaji. Ga sha ka Dokaji, hakimin Garko. Ga sha ka ɗan Darman. Ga sha ka ɗan Darman, hakimin Kura.
Ok sa, mu matsa can. Eh, mu matsa, mu matsa.
Ga sha ka ɗan Ruwata. Ga sha ka ɗan Ruwata, hakimin Kawaji. Ga sha ka magajin Rafi. Ga sha ka magajin Rafi, hakimin Ungogo.
Dan Allah ku dan matsa, magana akai, dan Allah.
Ga sha ka sarkin fada. Ga sha ka sarkin fada Kano.
Allah ku tashi, sai muku magana ko sai.
Allah, ban gane ba. Kana wani wannan Allah. Ai wanda ya zo yana wanda Allah sai ka ce wasu wannan.
Ai amma magana ake. Allah ku dan tashi.
Tashi.
Ga sha ka Santuraki.
Mu je, mu je, mu je. Gyara mana.
Santuraki, hakimin Kunya. A gaishe. Yara kiɗa. Ga sha ka ma'ajin Kano. Ga sha ka ma'ajin Kano. A gaishe. Ga sha ka sarkin yaƙi. Ga sha ka sarkin yaƙi, hakimin Darmanawa. Ga sha ka Bunu. Ga sha ka Bunu, hakimin Rijiyar Lemo. Ga sha ka Baura. Ga sha ka Baura. Ga sha ka Baura. A gaishe. Ga sha ka Fatika, hakimin Tudun Wada. Ga sha ka Fatika. A gaishe. Ga sha ka Baraya. Ga sha ka Baraya, hakimin Zakirai.
Halifa, menene? Menene?
Ga sha ka Sa'i.
Ƙyale shi ba.
Ga sha ka Sa'i, hakimin Makoda. Ga sha ka ɗan Maliki. Ga sha ka ɗan Maliki hakimin Rimin Gado. Matso. Ga sha ka maji daɗi. Ga sha ka maji daɗi hakimin Madobi. Ga sha ka wannan Kano. Ga sha ka malaki. Ga sha ka malaki. Ga sha ka ɗan adala hakimin Tofa. Ga sha ka ɗan adala hakimin Tofa. Ga sha ka ɗan masani. Ga sha ka ɗan masanin Kano. Ga sha ka Galadiman daji. Ga sha ka Galadiman daji hakimin Sumaila. Ga sha ka ajiyan Kano. Ga sha ka ajiyan Kano. Ga sha ka makin watanni. Ga sha ka makin watanni. Ga sha ka fagaci. Ga sha ka fagaci hakimin gari. Ga sha ka ‘yan ɗakan Kano. Ga sha ka ‘yan ɗakan Kano hakimin bebeji. A gaishe. Yara kin ga. Ga sha ka zannan Kano. Ga sha ka zannan Kano. Ga sha ka zannan Kano hakimin Togana. Ga sha ka kai gama. Ga sha ka kai gama hakimin Ɗanyawa. Ga sha ka sarkin Sullubawa. Ga sha ka sarkin Sullubawa hakimin Rimi. Ga sha ka sarkin yamma. Ga sha ka sarkin yamma hakimin Doguwa. Ga sha ka sarkin gaba. Ga sha ka sarkin gaba hakimin Kago. Ga sha ka ɗan akasa. Ga sha ka ɗan akasa hakimin Zaura Babba. Ga sha ka baura. Ga sha ka barwa. Ga sha ka barwa. A gaishe. Ga sha ka kacallan Kano. Ga sha ka kacallan Kano. A gaishe. To gaba. Ga sha ka wakilin Galadiman Kano. Ga sha ka wakilin Galadiman Kano. A gaishe. Ga sha ka wakilin sarkin dawaki mai tuta. Ga sha ka wakilin sarkin dawaki mai tuta. Ga sha ka wakilin ɗan iya. Ga sha ka wakilin ɗan iya. Ga sha ka wakilin magajin malam. Ga sha ka wakilin magajin malam. Ga sha ka wakilin Dallatu. Ga sha ka wakilin Dallatu. Ga sha ka wakilin Uban Doma. Ga sha ka wakilin Uban Doma. A gaishe. Wakilin su gaba ɗaya. Ga sha ka wakilin yamma. Ga sha ka wakilin yamma. Ga sha ka wakilin Tijjani. Ga sha ka
To, duk mu tashi. Eh? Duk mu tashi, duk mu tashi, duk mu tashi daga nan, duk mu tashi.
To, alhamdulillah. Da Allah duk wanda suke tsaye a nan gurin sun tare AC sun da ke gurin. Idan ba wurin zama a fito waje, ba a wurin zama. Duk wanda yake tsaye a nan gurin a yi waje da Allah, in ba wurin zama a yi waje. Mai girma
Kamar yadda masu kallon mu suke kallo kai tsaye kenan daga fadar gwamnatin jihar Kano, yayin da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya karɓi ya karɓi a wannan giya ba ya karɓi bakoncin mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi, wanda ya zo wannan fada bisa al'ada kamar yadda aka saba a rana ta biyu da sallah.
Alhaji mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade
Mai martaba sarki yana shigowa wannan gida na gwamnati domin gaisuwa, miƙa gaisuwa tare da mai girma zababben gwamna, His Excellency Alhaji Abba.
Sarkin Musulunci Alhaji Dr. Muhammadu Sanusi na biyu, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, shugabannin ƙananan hukumomi, sauran shugabannin ma'aikatan gwamnati, manyan baƙi da suka zo daga ɓangarori daban-daban na ƙasar nan da ma ƙasashen waje, 'yan majalisar sarki, sauran al'ummar gari, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai girma gwamna, a karo na biyu dan uwanka, amininka, mai martaba sarkin Kano ya sake kawo maka ziyarar gaisuwar sallah tun bayan dawowarsa a matsayin sarkin Kano na 16. A wannan rana mai dimbin tarihi, kamar yadda al'adar wannan zama ta fara tun wanzuwar ka matsayin gwamnan jihar Kano a shekaru kusan 2 da suka gabata, tsarin zaman Nasarawa muna farawa ne da karatun Alkur'ani mai girma. Bisa izininka mai girma gwamna, za mu kirawo Alarama Muktar Magaji Aliyu ya zo wannan guri domin ya karanto mana kaɗan daga cikin Alkur'ani mai girma kafin mu fara wannan taro. Mai girma gwamna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويغفر لكم. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويغفر لكم ذنوبكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, karatun Alkur'ani kenan muka saurara daga bakin Ustaz Muktar Magaji Aliyu, wanda ya zo daga garin Ɗanbatta na masarautar Kano. Duk da dai ni ba malamin tafsir ba ne, amma waɗannan ayoyi da ya jawo daga gani suna ƙara hakurkurtar da mai girma gwamna da mai martaba san Kano bisa irin abubuwan da suka faru a tarihin musulunci. Mai girma gwamna, a daidai wannan gaba za mu gayyaci wazirin Kano domin ya zo ya buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a. Mai girma waziri.
Ku ne fa ba a so, kuma ku Allah yake so. Kawai ki ku Allah ya so ku.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب الشفيع الرؤوف الرحيم المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا واجعلنا من المغفورين لهم الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم أعيده علينا وعلى الأمة الإسلامية مرات عديدة وأعوام مديدة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر أميرنا وانصر حاكم ولايتنا ونائبه وجميع السادات وسائر الأعيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Alhamdulillah, buɗe taro da addu'a kenan daga bakin wazirin Kano. Your Excellency, da izininka za mu buƙaci a miƙe domin karɓar taken Najeriya. Mai girma gwamna.
Kai, dama na ɗan gaji gaskiya, sai na samu sauƙi.
Alhamdulillah, Allah ya kara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya da jihar Kano. Mai girma gwamna, mai girma mataimakin gwamna, mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Mai martaba sarki, sarkin musulunci Khalifa. A daidai wannan gaba za mu gayyaci mai ba gwamna shawara akan harkokin masarautu na jihar Kano, Professor Tijjani Muhammad Naniya, ya matso domin jawabin maraba. Professor.
Kamar da masu kallon mu suke kallo a yanzu haka, an kirawo mai ba gwamna shawara akan harkokin da suka shafi masarautu, wato Professor Tijjani Muhammad Naniya, shine zai gabatar da jawabinsa a wannan guri. Dan jiyo nan ku sa kaɗan, shi ya dan jiyo saboda kyamaras. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo yanzu, Professor Tijjani Muhammad Naniya shine ke gabatar da jawabinsa a wannan guri kamar yadda masu kallon mu suke
Girma mataimakin gwamna, mai girma kakakin majalisa, mai martaba sarki, dukkan sauran abubuwa na tsari na kira Na girmama su, amma saboda lokaci.
Le pass.
Mai girma gwamna, wannan taro muhimmi ta ɓangarori biyu, ko in ce ta ɓangarori uku. Ta ɓangare na farko, tarihi na fara yin wannan taro na gaisuwar da mai martaba sarki yake kawowa Nasarawa, wanda ya samo asali tun 1903, lokacin da Turawa suka kama Kano da yaƙi.
Ke can? Ƙaro volume.
Don saboda a tabbatar, Turawa suna son su tabbatar da mubayi'ar sarakuna.
Sai ƙaro sound.
Domin idan sarakuna suka bijire, to jama'a za su bijire. Shi yasa a ƙa'ida su kuma sarakuna neman zaman lafiya suke zuwa duk bikin sallah ƙarama ko bikin sallah babba domin su kawo gaisuwa wajen resident, wato wani lokaci ke matsayin gwamna.
An gaya musu. An gaya musu.
Tun daga lokacin aka fara har zuwa yanzu ana yi. Amma wannan zuwa ya sake komawa wancan na asali, domin mai martaba sarki ya yi tattaki ne ya zo ya gaishe da mai girma gwamna kawai, kuma ya isar da jawabin abin da yake faruwa a ƙasarsa, domin mai girma gwamna ya ji, ya haɗa kuma shi bayanan da yake da su, sannan sai a ci gaba a gina tafiya. Mai girma gwamna,
Kawai in ka gaji sai ya hau kai, kai ma ka gaji kawai a haka ne, saboda kaga ba abin.
An ƙara wannan tafiya da tsarin ake ce masa hawan Nasarawa, domin daga 1940, lokacin da mulkin NA, wato na sarki, aka ƙara shi ya haɗa har da Sabon Gari, shine sarakuna suke yin hawa domin su gana da talakawansu wanda yake ba 'yan asalin Kano ba. Shine ake cewa hawan Nasarawa, ake shiga har Sabon Gari, har Fage, kuma a dawo gida. Amma asali daman gaisuwar Nasarawa, mai martaba sarki ya zo gidan gwamna, gidan resident ya zama gidan gwamna, ya gaisuwa kuma a koma fada. Na farko, na biyu, Allah ya daɗe da ran mai girma gwamna. Ya kamata waɗanda ba su sani ba su sani. Mai girma gwamna, in ana zancen gadon ilimi, to ya gada. Mai girma gwamna, in ana zancen gadon mulki, to ka gada. Waye ne mai girma gwamna, mai martaba sarki? Ina neman afuwan in ɗan yi bayani kaɗan. Mai girma gwamna, Abba Kabir Yusuf, wato ɗan Alhaji Yusuf ne, ɗan Alhaji Kabir ne. Alhaji Kabir ɗan Makoyo Yusuf. Ɗan Makoyo Yusuf ɗan Muhammadu Bashir. Muhammadu Bashir ɗan Galadima Yusuf. Galadima Yusuf ɗan Abdullahi Maje Karofi. Abdullahi Maje Karofi ɗan Muhammad, ɗan Ibrahim Dabo, wanda su ne suka yi sanadiyar tabbatar da jihadi a ƙasar Kano. Kuma kakan nan naka Galadima Yusuf shine ya jagoranci Yaƙi da rashin adalci wanda aka dawo da gidan Abdullahi Maje Karofi kan mulki, wanda har zuwa yanzu jikansa wato Khalifa Muhammad Sunusi PhD CON yake kan wannan.
Aka ce jika baya sarki.
Wannan ɓangare ke na
Wallahi Muhammadu gashi kai.
Idan aka zo ta ɓangaren nasabarka, ta ɓangaren uwa, mai girma gwamna, gidan ilimi ne.
No.
Da gidan ilimi aka ɗauko.
Malam Muhammadu Alƙali Alfati Kukawa.
Mallawa ne daga Zaria masu mulki.
Shi ne ya fi Malam Usmanu Filanin Misau. Malam Usmanu Filanin Misau shi ne ya fi Galadiman Zazzau Ahmadu.
Ganawa ne. Mahaifiyarsa
Galadiman Zazzau Ahmadu. Shi ne ya fi Walin Zazzau Umaru.
Yusuf daga gidan Ahmad Sufi, wanda yake shine uba ga Alhaji Hussein, babban alƙalin nan Alhaji Hussein Sufi, da babban masaniyar nan Hajiya Hassana Sufi. Gidan ilimi ne kuma an gaji ilimi, kuma kakanka da kakan mai martaba sarki, wato amincinsu dangantaka kai ka ce Hassan ne da Hussein. Lokacin da mai martaba sarkin Kano Sa Muhammad Sunusi na farko Murabus yake Ciroma kuma yake hakimci a Bichi, duk da iliminsa, amma sai ya ga cewa ya yarda da mutum ɗaya shine zai masa malamin Hakim, shine kakanka. Kakan ya tafi da shi, da shi ne masa malamin hakimi, kuma in zai bar wannan ƙasa ta Bichi baya barinta a hannun kowa sai a hannun kakanka saboda aminci. To wannan ya nuna cewa ka gaji ilimi, ka gaji sarauta, kuma ka gaji iya mulki. Shi yasa a lokacinka kake ƙoƙari abinda da can ake ta ƙoƙari a raba Kano, a raba kan shugabanni guda biyu, da gwamna na zamani da sarki. Ai an fara wannan tun lokacin siyasa ta aka rasa sojoji da suka zo su ba za a iya musu ba, amma in dai siyasa to sai an nema a raba kawo. Kai kuma ka ce baka yarda da wannan ba, sarki ma ya ce bai yarda da wannan ba. In an samu kun haɗa kanku, to wallahi Kano sai dai abin da ya ake cewa sai dai abin da ya gagara, amma Kano ci gaba ya zo mata.
Alhamdulillah.
Dan sarki da gwamna suka amince, to mun gama. Mai girma gwamna, saboda haka kana tare da ɗan uwanka ne, kana tare da ɗan uwanka ne kuma aminin ka sarki Khalifa. Daga Khalifa kun san ilimi ke, to ya gaji ilimi gaba da baya. Khalifa Muhammad Sunusi na biyu, ɗan Ciroma Muhammad Aminu, ɗan sarkin Kano Muhammad Sunusi, wanda a lokacinsa a dai sani a zahirance duk fada, duk gidan sarki ba mai ilimi. Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu ɗan sarki Kano Abdullahi Bayero, sarkin Kano Abdullahi Bayero ɗan sarki Abbas, sarki Abbas ɗan Abdullahi Maje Karofi. Kun haɗa nan wajen. Abdullahi Maje Karofi shine ɗan Ibrahim Dabo. Kai jikan Ibrahim Dabo, shi ma jikan Ibrahim Dabo. Idan kun haɗa kanku, me zai gagari Kano?
Allahu Akbar.
Saboda haka wannan taro da ake yi an kafa tarihi, kuma in Allah da wannan tarihi an fara samun haɗin kai tsakanin masarauta da sarakuna kenan har ƙasa ta
Kano Yusuf.
Allah ya ce mai girma gwamna riko.
Amin.
Ya tallafa masa kamar yadda ya tallafa wa iyayensa da kakanninsa. Kuma gadon da kai na mulki kake fito da irin waɗannan, shi yasa har yanzu Allah ya baka ikon ka kasa ba da ƙofar da za a wulaƙanta Kano ko a tozarta. Kuma in dai kai ne gwamna kuma za ka ci gaba da zama gwamna in Allah ya da, to jinin wani ba za a zuba a nan.
Alfarman manzon Allah.
Mai martaba sarki, ka samu ɗan uwa, ka samu amini, dukkan kun gaji mulki, dukkan kun gaji ilimi, kuma dukkan kun gaji diplomasiya. In ma wanda bai sani bai sani, mai girma Ciroma Muhammadu Aminu, wato ma'aikatar harkokin waje, shine ya kafa ɗan baɗin yadda za a tafi da ita. Shine ya fara zama permanent secretary a Ministry of External Affairs, ɓangaren Nigerian Intelligence Agency. Me za a nuna masa wajen Me za a nuna masa wajen ilimi?
Babu.
Me za a nuna masa wajen tafiyar da jama'a? Ga kuma uwa uba, lokacin da Kano take neman arziki, me za a nuna masa wajen tattalin arziki, ya jawo Kano jari wanda za a zo a gaba? Wannan haɗin kan shi ake so a wanda za kuma Allah da
Barkacin manzon Allah.
Wassalamu.
To alhamdulillah, muna godiya Professor, duk da mun ce minti 2 Professor, ka san manyan malaman jami'a inda akan jawabi ne sai hankali, sai da na je kusa da kunnensa na ce azahar ta kusa sannan ya bani mai. Alhamdulillah, muna godiya Professor, kuma mai ba gwamna shawara akan harkokin masarautu na jihar Kano, Professor Tijjani Muhammad Naniya, Professor na tarihi da al'adu a jihar Kano. Mai girma gwamna, kafin mu je ga jawabin mai martaba, za mu dan buƙaci Sarkin Busa minti 2 ya dan busa mana domin ya isar da sako na musamman. Sarkin Busa, minti 2. Daga nan za a tsaya, daga nan za a tsaya.
Yo baya. Chairman, gaya masa.
Ba a liƙi a gidan gwamnatin Kano sai dai a gurgura a ba
Chairman, gaya masa.
Ba a liƙi a gidan gwamnatin Kano. Girma gwamna ya hana, ba a liƙi a gidan gwamnatin Kano. Ba a liƙi a gidan gwamnatin Kano. Sai dai a ba
Makabarta. Kilo, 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 kilo. Sarki, sarki, haske, haske.
Muna godiya Sarkin Musa, Sarkin Boko na gwamnati.
Marasa tawakkali, sarki ya dawo, sarki na madara.
Muna godiya Sarkin Musa, Sarkin Boko, minti 2. Sarkin Musa Bature.
Sarkin Kozo, minti 2, a gaggauta da Allah. Sarkin Kozo, minti 2.
Yanzu
Mamman kafi ƙarfin mazaje, kowa ya ja da kai ya tsugunna. Mamman kafi ƙarfin mazaje, kowa ya ja da kai ya tsugunna. Ba mamaki Mamman Sunusi.
Sabuwar gurin malam.
Na ƙaunar ka Sarki Sunusi. Wanda ya ƙi ka sai mun yi gaba. Duk mai ƙin ka Sarki Sunusi, ya Allah ya maishe shi tunku. Kakan wa a gefe yana. Kakan wa a gefe yana ci.
Baya bai wa kowa kwabansa.
Allah mai da shi yayi ta faɗa da
Alhamdulillah, muna godiya Sarkin Kozo, muna godiya, muna godiya, babu lokaci Sarkin Kozo.
Ni ma bara ta mota
Nake bara ta.
Ni ma bara ta mota. Wallahi ta tsufa.
Wancan alƙawarin da na ari bakin mai girma Amma ga alƙawarin da ba ka mota.
Wallahi ta tsufa. Mota albarkacin sarki.
To mai girma gwamna
An bayar, an bayar, an bayar. Wala abai alesi, abai alesi.
Muna godiya.
Gwamna
Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Gwamna kaga ta kowa.
Haka ta yi.
Gare su kare gabar arna. Gwamna Abba. Kunama mai motsin gayya, kowa ya raina motsin ka. Ya kwana salati, shi ne ya kwana salati. Gagare.
Mun gode Sarkin Kozo, mun gode, mun gode.
Abba
Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai girma mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Jibril Ismail Falgore, sauran manyan baki da ke wannan guri.
Yawa, Lebas. Mota biyu ta sauka.
A daidai wannan gaba nake alfaharin gabatar muku da sarkin musulunci, Khalifan Tijjaniya, daktan daktoci, mai girma sarkin Kano na 16, Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi.
Ɗan gyara,
Ya Allah, na gode maka da kai ni musulmi.
Ɗan gyara, ɗan gyara.
Allah, na gode maka da kai ni dan Kano.
Muhammad.
Allah, na gode maka da kai ni Bahaushe. Allah, na gode maka da kai ni mai magana da yawan gwamnan Kano. Allah, na ƙara gode maka da kai ni takwaran sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Allah ya ƙara mana sarki. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Bardan Mahadi, zakin duniya. Sarkin yaƙin sarkin musulmi. Allah ya ja zamanin sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi. Allah ya tsare sarki, ya tsare mu.
Ita yar boko maka ce bata je ba.